Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jahilci ko Son Zuciya wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Kusan mintuna 30, domin har na fara gajiya inda muke zaune. Muka fara jin alamun shigowar mota asibiti. Wata mata na gani, daga ganin ta kabila ce saboda yanayin shigarta, sai maza guda biyu da suka shigo. Yanda na ga ta gaishe su cikin girmamawa ya bani tabbacin suna gaba da ita. Nuna ni ta yi, "Wannan ita ce yarinyar da na yi muku bayani a waya. Zan so ku ji komai daga bakinta kafin a san matakin da za ku ɗauka akan mijin da iyayenta." Macen nan ta dube ni da alamar tausayawa, hannunta a saman kafaɗata ta ce, "Sannu kin ji, sunana Magdalene, ni likitan mata ce, ina aiki da babban asibitin koyarwa na jiha. Ina mai tabbatar miki za ki samu kulawa cikakke kuma ki samu lafiya kamar baki taɓa samun wata matsala ba. Amma sai da haɗin kanki komai zai tafi yadda muke so." Gyaɗa kai na yi, mazan suka gabatar da kansu a matsayin ma'aikata ƙarƙashin hukumar yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara. Tambayoyi masu tarin yawa suka yi min wanda ya danganci rayuwata kafin aure, zaman aure har kawo yanzu. Babu tsoro ko kunya na fayyace musu komai kamar yadda na yi wa malamar asibiti bayani a farkon zuwa na. Likita Magdalene ta ce za su tafi da ni babban asibiti a yanzu saboda ta duba ni da kyau kafin a san taimakon da za a bani. Amma ta so wani nawa ya kasance tare da ni. Cikin kuka na faɗa mata inna ta ce kawai, amma ba da tabbacin zan samu hakan saboda faracin baba a kanta. Murmushi ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji, idan mun isa akwai malaman jinya da za su kula da komai naki. Kawai na san za ki fi samun nutsuwa idan wani makusancinki yana tare da ke ne." Wasu rubuce-rubucen da ban san ko na menene ba suka yi. Malaman nan maza suka tabbatar min za su bi min haƙƙina a wurin mijina da na babana. Wannan shine karo na farko da na fara shiga mota a rayuwata. Abin sai wanda ya gani. Da taimakon likita Magdalene na yi wa kaina matsugunni a gefenta. Mazan a gidan gaba suka zauna. Mun sha tafiya kam saboda yanayin hanyoyin yankin mu sai a hankali. Ai gwara ma hayi suna da hanyar mota. Namu karkarar kuwa ko na acaɓa a wahalce ake isa ga wanda ya san gari ma kenan. Isowar mu cikin jiha na ware idanuwa na domin ciyar da su irin abincin da basu taɓa tozali da shi ba a tsawon rayuwata. Tabbas 'yan birni a aljanna suke, ko ta ina hanya sumul, manyan gidaje da motoci, banda jerin kayan ƙawa na more rayuwa. Wani katafaren wuri muka isa inda akwai cunkoson al'umma iri-iri. Hakan ya tabbatar min da lallai asibiti ne. Magana ta yi da mazan cikin harshen Nasara kafin suka yi sallama da mu. Muna tsaye a gefe suka ja mota suka tafi. Cikin murmushi ta kallo ni ta ce, "Mun iso asibitin da nake aiki, kuma anan zaki samu cikakken kulawar da ya dace. Biyo ni kin ji." Tamkar raƙumi da akala nake biye da ita. Duk inda muka gefta, ko a gaishe ta ko ta gaishe da mutanen, har muka isa wani ɗaki ta buɗe muka shiga. Irin ɗakin da na tarar da malama ne a hayi, amma wannan ya fi girma da tsari ainin. Wani ƙararrawa ta danna, kafin jimawar lokaci mata guda biyu suka shigo da kaya bulu mai haske. Cikin girmamawa suka gaishe ta, ta ci gaba da magana da su da harshen da bana fahimta, amma dai na san tatsuniyar gizo baya wuce na koki. Wacce ke sanye da madaidaicin farin hijabi ta dube ni cike da kulawa ta ce, "Suna na Saratu, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan jinyan da za ta kula da ke insha Allah. Wannan ba ta fahimtar Hausa, amma sunanta Victoria kuma abokiyar aiki na ce. Ki kwantar da hankalinki kin ji, kamar a gida kike, zaki ji daɗin kasancewa da mu." Murmushi na saki cike da ƙauyanci nake kallon tsarin jikinsu tsaf da su, wai mata na aikin asibiti. Da a karkaran mu ne ai idan ma kika sake aka ganki tsaye da namiji kin zamo abin zinde, bare har ki fita yin wani ilimin nasara ki ce za ki yi cuɗanya da maza, ai ina ga sai an jefe ki. Wani ɗaki na musamman aka shigar da ni, aka umarce ni na kwanta a saman gado, wai za a yi hoton marata. Tsoro ne ya bayyana a fuskata, zuciyata cike da waswasi saboda ban taba jin wani abu wai hoton mara ba. Ina dai kwance na bar wa Allah koma menene, ni ce na kawo kaina. Wani mai ne mai yauki suka zuba min a ƙasan maratawa. Ina ji ana yawo da wani na'ura tana bayani. Ma'aikatan jinya suna ta rubuce-rubuce da maganganunsu. Aka ɗauko wani roba mai tsayi kafin ta goge inda ta zuba min abun nan da farin kyalle, ta umarce ni in biyo bayanta. Haka dai muka nufi wani ɗakin kuma suna biye da mu. Nan ma dai a ƙasa na aka zura wata roba da ƙarafuna tana haskawa, ko me take nema oho. Ta ce, "Sai kin daure falantana, yanzu za a yi miki allurar kashe raɗaɗi ne ta jijiyar hannu domin za a yi wankin mahaifa, domin dattin da muka gano yana da yawa, ba lallai idan kin sha magunguna ya fito duka ba. Sai ƙasan ki kuma dole za mu ɗinke domin buɗewar yayi yawa. Idan an kammala akwai Robar da za su saka miki, ta nan fitsari zai rinka biyowa, ba sai kin yi wahalar zuwa ban ɗaki ba har zuwa sati 2 mu ga abin da Allah zai yi. Dan jim na yi cike da tsoro ga tarin fargaba, ban da ko kwandala, haka za a yi min aiki ina wata uwa duniya har sati 2 babu wani nawa, anya ban ɗauko da laba gammo ba kuwa. Kamar ta karanci zuciyata, cikin tausasawar murya ta ce, ki kwantar da hankalinki, kamar yadda na sanar miki kafin mu iso nan, haɗin kanki shi zai ba mu ƙwarin gwiwar yin abin da ya dace. Duk da ba addini ko al'adar mu ɗaya ba, na yi rantsuwa kafin kama aiki akan zan yi aiki na a bisa gaskiya da amana, ba tare nuna bambancin al'ada ko addini ba, talaka ko kuma mai dukiya. Shi yasa na ce ki nemi wani naki ki zo da shi saboda hankalinki zai fi kwanciya. Amma duk da haka biyun nan da kike gani amintattuna ne, na san za su kula min da ke tamkar yar uwarsu ta jini, tun daga abin da zaki ci, kayan sakawa, wurin kwana da kuɗin aikin da za a yi, har magani, ƙungiyar kare haƙƙin mata da yara duka sun ɗauki nauyin komai. Dama aikin su kenan tallafawa mata da ke fuskantar ƙalubale a gidajen aure ko na iyayensu, rashin lafiyar da ya shafi yoyon fitsari da sauran matsalolin al'aurar mace ko kuma ƙananan yara marasa ƙarfi. Wannan gamsasshen bayanin da ta yi min ya sa na ji wani sanyi a zuciyata tare da amincewa da su 100%. Na ce insha Allah zan ba ku haɗin kai gwargwadon yadda kuke buƙata. Na gode ƙwarai da gaske. Tunda aka ɗaura min ƙarin ruwa tare da zuba ruwan maganin allura ta jijiyata, ban sake sanin inda nake ba. Farfadowa na yi, na ganni kwance a wani ɗaki mai zaman mutum ɗaya, ina sanye da wani bulun riga, hannuna ɗaure da ƙarin ruwa. Ma'aikaciyar jinya Saratu ta matso kusa da gadon. Sannu Lantana, akwai inda ke miki ciwo ko kuma akwai abin da yake sha'awar ci ko sha? Ƙasa na nuna mata da hannu saboda bakina cike yake da yawo. Kin san an miki ɗinki a wurin, dole zai yi tsami, amma zuwa anjima za mu shiga ban ɗaki in taimaka miki yanda zaki kula da wurin har ya warke a sauƙaƙe saboda robar fitsarin da aka sanya miki. Wani irin yunƙuri na yi da alama amai zan yi. Da sauri ta kawo wata roba mai faɗi ta tara min, nan na shiga kwarara amai mai yawan gaske. Kaf abincin da na ci kafin mu zo na amayar da shi. Bayan na gama ta kira masu aikin share-share aka tsaftace wurin. Naga ta shiga wani ƙofa a cikin ɗakin. Wai ashe ban ɗaki ne. Allah ɗaya gare banban. Wai ban ɗaki a cikin ɗakin bacci. Ikon Allah. Wani allura ta yi min a baya na wai na tsaida amai ne kafin ta haɗa min shayi mai madara ta shiga bani da kanta a hankali har na shanye, sannan bacci ya awon gaba da ni. Lokacin da na tashi wuri yayi duhu, alamun dare yayi, kuma babu ƙarin ruwan a hannuna. Victoria na gani tana kishingiɗe saman kujera, ko ina yayi tsit da alama dare ya raba. Motsina ya tashe ta, magana ta yi min da harshen Nasara, da alama ta manta ko ni ɗin wace ce da kuma inda na fito. Ganin ban fahimci komai ba yasa ta shiga yi min na kurame da hannu tana tambaya na ya jikin nawa da abin da nake buƙata. Ina matuƙar jin sanyi da yunwa saboda ni ban saba da kwana a ɗaki irin haka mai sanyi ba. Ga fanka na aiki kuma irin abincin da suka bani bai kai min ko ina ba. Na fi sabawa da mai nauyin da zan ci ciki na ya ɗauka. Ni ban san yadda zan mata bayani ta fahimce ni ba. Gashi ta ƙure ni da idanuwan. Tashi zaune na yi domin ɗauko kula abincin da na hango a gefe. Ta yi wani irin saurin dafa ni saboda ɗinkin da ke jikina, tana girgiza min kai alamun na ba a hankali. Wani haushi ta bani ma saboda duk mun kasa fahimtar juna. Da hannu na nuna mata alamun abinci zan ci kuma a kashe fanka. Murmushi ta yi ta dafe goshinta sai ta haɗe hannayenta alamun magiya. Ina kallo ta kashe fanka kafin ta zubo min abinci a wani faranti ɗan kaɗan kamar in tura a hanci. Ban san lokacin da na saki tsaki ba. Kafin ta ankara na janyo kular na tsoma hannu a ciki. Shinkafa ce da faduka da namomi a kai. Dariya ta saki har da dafe ciki tana kallo na. Har lokacin ɗakin akwai sanyi sosai duk da cewa an kashe fankar. Sai da na kammala ta kawo min roba na wanke hannuna a ciki. Ta miƙo min ruwan leda na karɓa na sha. Sai ta nuna min robar da ke ƙasa na da ke haɗe da wani jakan leda da alama nan fitsarin ke taruwa. Idanu na bita da shi har ta raba robar da ledar ta sauya wani ledar sabo kafin ta fice da wannan. Washe gari wuraren ƙarfe 7 na safe likita ta shigo tare da Saratu. Muka gaisa cikin kulawa. Ta dube ni fuskar ta ɗauke da fara'a saboda jinin ya tsagaita kaɗan kaɗan yake ɗigowa. Bana jin ciwon maran nan sai zugi a ƙasa na kawai. Ina jin tana ba Saratu umarni da Hausa akan a kula da ni sosai. Idan jikin ya ci gaba a haka za a dace, kuma su tabbatar ina shan ruwa mai yawa. Idan ba haka ba dole sai an yi min aikin yoyon fitsari. Juya harshe Veronica ta yi sai na ji sun kwashe da dariya kuma suna kallo na har haushinsu ya kama ni. Likita ta ce idan akwai irin nau'in abincin da kike so ki yi magana sai a taho da shi, saboda Veronica ta yi mana bayanin abin da ya faru a tsakanin ku jiya da daddare. Cikin jin nauyin rashin hankalin da na aikata na sun koyar da kaina ƙasa na ce dama na fi gane wa tuwo da koko ne sai shinkafa, amma shayin nan wallahi baya riƙe ciki. Dariya suka yi amma banda Veronica da bata san wainar da ake toyawa ba. Kula Saratu ta janyo ta buɗe min ta ce yanzu dai ga wainar shinkafa nan akwai miya ɗaya kular, sai a aika cikin harabar asibiti a samo koko. Idan muka gama wanka aka kimtsa sai a karya ko. Bata fuska.
Na ce ba fa sai na wani kimtsa ba, kawai ba na ci, yunwa nake ji. Haka jiya kika wuce ba mi sallama ba. Murmushi kawai ta yi ta miƙa min duka kulolin. Ta ce ki ci mai isar ki, ni zan fita a samo kokon. Na kusa cinye rabin kular waina, aƙalla na ci ya kai guda 10, gashi da girma sosai. Dawowarta ya yi daidai da kammalawa ta. Ta bani magunguna, ta yi min allurai kafin muka shiga wanka. Bayanin yadda zan yi ta yi min, sannan ta baro ni a ciki saboda na gane yadda zan tsaftace jikin nawa. Har na fito har ta gyara gadon, wata dattijuwa ce ta shigo ta goge ƙasa kuma aka kunna fanka. Yanzu babu sanyi sai iskar fanka kawai. Wani dogon riga yar kanti ta bani da hula na samu na canja, sannan muka zauna shiru. Kallo na ta yi tsayin lokaci ta ce shekarun ki nawa Lantana? 16 na faɗa a taƙaice. Waro idanu ta yi waje cike da mamaki kafin ta ce anya kin cika 16 ma kuwa? Na ganki yar firit ne kamar mai shekaru 13. Dariya na yi mata na ce sauran watanni 2 kacal in ƙara shekara 1 in cika 17. Ta ce ni kam zan so ganin ƙauyen ku da ma ƙaton banzan da ya aure ki har da yi miki ciki a wannan shekarun. Dariya sosai na yi har da riƙe ciki saboda yadda ta yi maganar tana zaro manyan idanuwanta. Dariya ta yi ita ma ta ce au dariya na baki ko? Ni da kike gani na shekaru na 35 amma har yanzu ban yi aure ba saboda Allah bai kawo mijin ba. Al'adar gidanmu sai an yi ilimin boko mai zurfi kafin a yi aure. Ina da shekaru 25 na gama karatun jami'a a matsayin malamar jinya. Na yi bautar ƙasa kafin da yin samu aiki na kai shekaru 28 sannan na kama aiki a matsayin cikakkiyar ma'aikaciya. Yanzu shekaru na 7 da fara aikin nan babu wani abu da na rasa domin iyayena masu rufin asiri ne. Albashin da nake karɓa duka wata mai tsoka ne. Burina a yanzu bai wuce in samu miji in yi aure ba. Ba tare da wani damuwa ba na ce ki koma asibitin hayi da aiki zaki samu miji irin su kansila ko ciyaman, sun fi son matan birni. Haka mijina yake faɗa idan ya samu saɓani da ɗaya daga cikin mu sai ya ce sauwaƙe mana zai yi auro 'yar birni. Wani dariyar ta ƙara yi, ƙarar da muka ji a cikin jakarta ya mai da hankalinta, ashe wai waya ce aka kira ta. Cikin wani yare take magana har tsayin lokaci nan dai wani barcin ya ɗauke ni saboda irin magunguna da alluran da ake bani. Sati biyun da na yi asibitin nan na sauya, tamkar wata lantana ce aka ɗauko aka aje ba ni ba. Na yi sabo da ma'aikatan wurin da dama, kasancewa ta 'yar ƙarama sai ƙuruciya da wayo. Na ƙara kyau, haske da sheƙi, har wata 'yar duma-duma na koma. Cikin hukuncin Ubangiji kuma aiki ya yi kyau, jikina ya koma cif tamkar sabuwar budurwa. Ranar da za a wuto da ni ƙauyen mu, su Saratu da Victoria har da likita suka rubuta min lambar wayar su a 'yar takarda. Wai ko da na ji wani abu in kira ko in tafi asibitin hayi a duba ni sai a kira su. Na sami kyautar kayan sakawa, hijabai da takalma masu kyau da tsada. Ina kuka na yi sallama da su domin sun zama wani ɓangare na jikina. Hanyar ƙauyen mu motar ƙungiyar nan ta nufa a wani lokacin har da sabbin fuska 'yan sanda da kuma lauya mace. Sai da muka ɗauki hanya sosai macen ta ce da ni gidan mijinki za mu fara isa saboda shi ne akan hanya kafin mu ƙarasa wurin babanki. Ina so ki nutsu, kada ki ji tsoron komai. Idan mun isa ki zaɓa wa kanki abin da zai fishe ki domin ba mu isa mu raba ki da mijinki ba. Idan har kina son zama da shi kuma za ki iya ci gaba da zama da shi to za mu sasanta ku yanda ko kallon banza ba zai sake sha'awar yi miki ba, ballantana hantara ko bakar magana da barazana. Ni dai jinta kawai nake yi, zuciyata tuni ta lula cikin dogon tunanin makomar rayuwata. Isowar mu ƙofar gidan yayi daidai da fitowarsa, da alama wani wurin zai tafi. Kallon motar ya shiga yi har muka fito, ga dukan alamu bai gane ni ba. Risinawa na yi a gabansa na ce ina wuni mai gida. Washe baki yayi tamkar gonar auduga. Ya ce wai Lantana ce haka shar, ai ban gane ba, waɗannan fa daga ina kuma? Cike da girmamawa na ce eh ni ce mai gida, wai masu ƙungiyar kula da haƙƙin ɗan adam ne daga babban asibitin jiha muke, su ne suka taimaka min har na samu lafiya, shine fa na dawo ɗaki na. Cike da mamaki suke kallo na, da alama ba su taɓa tsammanin hakan daga gare ni ba. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya ya ce malamai mun gode fa da kulawa, kwa iya komawa tunda kun rako ta har ɗakin ta cikin ƙoshin lafiya. Ɗan sandan ya daka masa tsawa da faɗin dakata malam, ba wasa ne ya kawo mu ba, mun zo ne a tafi da kai idan har baka ba mu haɗin kai ba. Idan kuma har ka karɓi laifinka da yarjejeniyar zaka gyara to wannan tsakaninku ne. Lauyan nan ta ja hannuna gefe ɗaya ta ce Lantana ke yarinya ce ƙarama, baki san inda duniya ta dosa ba. Kada ki yi abin da zaki yi da na sani har ƙarshen rayuwarki. Ki ba mu haɗin kai a ƙwatar miki ‘yancinki a wurinsa kamar yadda na yi miki bayani tun kafin mu iso. Idanuna cike da hawaye na kalle ta na ce malama ke ma ki fahimce ni, na san muddin na rabu da Sila kansila tamkar na raba innata da nata ɗakin mijin ne, wanda ba zan taɓa zama sanadin auren shekaru 20 da ɗori ba. Na gwammaci in mutu a cikin ƙangin bautar aure, ko babu komai ibada zan yi. Dama ba saki na yayi ba, cewa yayi in tafi sai na samu lafiya, to gashi na samo lafiyar kuma na dawo. Shiru ta yi, hannunta cikin nawa ta dube ni cikin idanu ta ce har zuciyarki kin amince zaki ci gaba da zama da shi a haka, kuma ko da wani abu ya biyo baya ba za ki neme mu ba? Kaɗa mata kai na yi. Sila kuwa Ya ɗago murya ya ce, "Menene kike jira wai? Ki zo ki shige daga ciki mana ki karɓi sanwa tun da kin dawo." Nan da nan ƙirjina ya buga, tuno da girman tukunyar da muke girkawa da kuma irin azabar da nake sha a hannunsa wajen ibadar aure. Ban wani tsaya jin ta bakin su ba, na ja jakar kayana zuwa cikin gida. Akalla na yi sallama ya kai sau uku babu wacce ta amsa min cikin matan gidan. Yaran yawancin su na wurin talla, sai 'yan ƙananu ne waɗanda har su ɗin ba su ɗauke ni a bakin komai ba. A wulaƙance suke kallo na. Basira da Halira, uwar gida da mai bi mata, suka tafa hannu. Salama ta ukun wacce tafi kowa kishi da ni ta ja mugun tsaki. An dai ji kunya wallahi. A yi mutum bai da zuciya ko kaɗan, miji ya maka korar kare amma kuma ka dawo. Taɓe baki na yi kawai na nufi hanyar ɗaki na, saboda ko kaɗan dama bana shiga sabar kowa, bare har wani lamarin kishi ya saka ni sa'in sa da wata a cikin su. Tunda ba ƙaunar mijin nake yi ba, yanda na bar ɗakin haka na same shi. Hijabi na kawai na ajiye na rataye a saman ƙofa, kowacce sai kallo na take yi, fuska ɗauke da kishi. Ganin yadda na canja kamar ba ni bace wadda aka kora cikin ƙazanta. Muryar mai gidan naji yana kunduma wa ‘yarsa ashar. "Kin ci gidanku Hanne, kina kallon ta ba za ki amshi tsintsiyar ki gyara mata wuri ba?" Hanne da ta kusa sa'a ta ta turo baki tana ‘yan ƙananan maganganu. Ta nufo inda nake ta bangaje ni tare da fusge tsintsiyar daga hannuna. Ni dai sai kallon ikon Allah nake yi. Mai gida kamar ya maida ni ciki yana bi na da wani asartaccen kallo. Sauran matan cike da takaici aka shiga ya da habaici da bakar magana. Daga murya yayi ce, "Kowace ta buɗe kunnuwanta da kyau ta ji ni. Daga yau Lantana za ta karɓi girki sai an yi sati ɗaya sannan a ci gaba da kwana ɗaiɗai kamar yadda aka saba." Ban damu da maganganunsa a kaina ba. Na faɗa ɗakin, dama babu wani abin kirki daga tsohuwar katifa sai tabarma da ke makale a ƙasa da ɗan kayan aiki na. Cikin turaruka na na jiki da na samu na buɗe na yayyafa a ɗakin, sannan na shimfiɗa 'yar zanin gado na. Jakar kayana na yi masa matsugunni a can ƙurya. Bayan Allah da na yi wa butulci suka tsaya min a zuciya. Ina ji a jikina ban zama musu ɗiya ba. Gashi ni ba waya ba bare in kira su. Haka dai na ci gaba da sake-sake cikin raina. Ganin wankin hula na shirin kai ni dare yasa na ɗauro alwala domin rama sallar la'asar kafin a kira magriba. Saboda ina cika sati 3 da haihuwa jinin ya tsaya. Likita ta ce dama wasu matan ba lallai sai sun cika kwanaki 40 ba. Shiru ina zaune ni kaɗai a ɗaki na a cikin duhu domin 'yar tocilan ɗin hannuna batir yayi sanyi. Dama garin babu tsayayyar wutan nefa. A wata bai fa a samu sau ɗaya ko sau biyu ba. Saɓanin namu karkarar da ban taɓa ganin wutan nefa ba ma duk tsayin rayuwata. Mai gida ne yayi sallama a turakata cikin sakin fuska na amsa ina masa barka da shigowa domin na san daga masallaci yake. Tocilan ɗin hannunsa ya ƙara haske ɗakin da shi yana doso ni. Ya ce, "Ka ji ƙamshi mai sanyaya zuciyar mai gida. Allah ya yi miki albarka yar nan. Yanzu taso mu tafi turakata. A can ne za mu ci abinci sai ki bani labarin birni ko?" Mamakin duniya ne ya cika ni saboda tsayin watanni 10 da na yi a gidan bai taɓa tausasa muryarsa akan kowace mace ba, har ni da na zo amarya har gani nake kamar ya fi tsanata akan sauran. Ganin yayi gaba ya sa na sanya hijabi na na bi bayansa saboda na san tsakar gidan cike yake da ilahirin yaransa domin ya aurar da 'yan mata guda 4 bayan aurenmu da watanni 6. Yanzu Hanna ce akan layi, masu bi mata maza ne guda 3 sai sauran 'yan kuci bamun yara. Sumi sumi kai a ƙasa ina biye da shi har turakarsa. Ya min mazauni a saman makeken gadonsa na ƙarfe mai rumfa. Kunshin nama a gashe ya warware ya miƙo min tare da lemon gora. Ya ce, "Amarya fitilar gida, idan babu ke gidan kango ne. Yanzu dai ki fara da wannan musamman saboda ke na siyo shi, na san irinsa kike ci a birni." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in